Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a gidan na Habib 24 TV, wanda kuke kasancewa da ni dan uwan ku Habib Abdallah, kuma ni nake gabatar da shirye-shirye a wannan gidan namu mai albarka, inda muna jin daɗin yadda kuke bibiyan mu a wannan gidan namu mai albarka na Habib 24 TV, inda a yau insha Allah za mu tashi a darasin ya za ku yi bankwana da mutum, ko kuma ma'ana sai an jima da Hausa. Yau za mu koya muku yadda za ka kasance kana faɗar haka da yaren Turanci in za ka sallama da wani ɗan uwanka, mahaifinka, uwarka, ko kuma wani dai naka wanda kuke da alaƙa da shi, in za ku yi irin wannan sallamar da Turanci. Insha Allah akan haka za mu yi wannan darasin namu. Sai ku biyo mu a wannan bidiyon namu. Assalamu alaikum. Goodbye. Goodbye. Abinda goodbye take nufi da harshen Turanci shine sai wani lokaci ko kuma sai wani ganin, shine goodbye. Sai abu na gaba, safe journey. Safe journey ma'ana ya nufin sauka lafiya ko kuma Allah ya kiyaye hanya, shine safe journey, sauka lafiya ko kuma Allah ya kiyaye hanya. Sai abu na gaba, greet your people. A gaida mutanen gidan ko kuma ki gaida mutanen gidan, shine greet your people. Ka gaida mutanen gidan ko kuma ku gaida mutanen gidan. Sai abu na gaba, till we meet again. Till we meet again. Till we meet again. Ma'ana sai mun sake haɗuwa. Till we meet again. Wannan abu huɗu kenan da ake amfani da shi wajen yin sallama da wani makusancinka, abokinka, ɗan uwanka, wanka, abokin aikinka, masoyinka, ko kuma dai wane ne. Za ka iya yin amfani da waɗannan abin da muka kawo muku. Duk mai tambaya insha Allah zai iya ajiye mana ita a comment section ko kuma wani ƙarin bayani ta yanda za mu zo mu yi masa bayani dalla-dalla. Ko kuma ga lambar ma ta WhatsApp na, za ka iya ɗauka kai mana bayani, insha Allah za yi maka ƙarin bayani akan abin da ya dace. Muna godiya da yanda kuke bibiyar gidan namu na Habib 24 TV. Muna godiya sosai. Allah ya bar zumunci. Sai wani lokacin in kun ƙara jin mu a wannan darasin. Mun gode sosai.